Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin mutum ya ga an yi tashin alkiyama babu mutane, shi kaɗai ne. Ko kuma a'a, shi ɗaya da shi tare da wani mutum ɗaya ne kawai. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, a mujalladi na biyu, Muntakabul Kalam fi Tafsir Alam, juz'i na biyu, babi na 17, babi da yake magana akan tashin alkiyama, hisabi, mizani, littattafai, siraɗi da abin da yake saduwa da su. Ya ce duk wanda ya ga an yi tashin alkiyama amma shi kaɗai ne, lalle yana nuna cewa zai zama mai zalunci a karan kansa. Saboda me? Allah a cikin Suratu Safati aya ta 24, Allah yana cewa ushirul lazina zalamu wa azwajuhum, har zuwa ƙarshen aya ɗin. Duk wanda ya ga an yi tashin ƙiyama shi kaɗai ne, to lallai haƙiƙa rasuwarsa ce ta zo, mai yiwuwa rasuwa zai yi. Saboda me? Mai yiwuwa ana nuna mai tashin ƙiyamarsa ne ta zo, ma'ana rasuwarsa ce ta zo. To da kamar kin tashin ƙiyama ya danganta da yanayin mutum, yanda ya mafarkin, da yanayin yanda yake ɗabi'a, al'ada, addini da itiƙadinsa da sauransu, ta mai yiwuwa ƙila ya zama masa alkhairi ko sharri. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi. Masoyan Annabi Shakmalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.